Kuma da masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Fatan mun nishaɗantu da wa'innan fayafayan. Yanzu lokacin da zamu shiga wato zagaye na ƙarshe, inda zamu tattauna tare da baƙonmu kan maudu'in da muke ɗauke da shi. Barkamu da dawo, Umar.
To, barkanmu da dawowa, Faiza. To, masu kallon mu, a daidai wannan gaba, wato zagaye na ƙarshe, mun gayyaci, ko in ce mun karɓi bakuncin matashin ɗan siyasa, wato Barista Awal Albarudi, wanda kuma a ɗan siyasa ne a jam'iyyar PDP, wanda ke hankoron ganin wato Atiku Abubakar, wato tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, ya samu nasara a waɗannan zaɓuka na 2023 da ke tafe. Sannan kuma a maudu'in namu ma shine me ya bambanta ko menene abin da ya sa shi Atiku Abubakar ya fi kowane ɗan takara cancanta a tsakanin waɗannan 'yan takara. Watakila a farko dai bari mu fara maraba da shigowarka a barista, barka da zuwa.
Malam Umar, maraba.
Barka da shigowa, barista.
Yawwa, shukran.
Kasancewar ka fito daga jihar Bauchi, watakila ɓangare ne na a wato kudu, arewa maso gabas, inda shi wannan ɗan takara ya fito. Amma dai farko mu kalli me yasa ma tukun kake goya masa baya, ya fito daga yankinka ne ko kuwa?
Ok, hakika dalilan za su iya zama da yawa, wannan zai iya shigowa, amma bari mu sa shi a nesa sosai. Na farko, idan ka jera dukkanin 'yan takara da muke da su, hakika babu wanda ya fi cancanta irin Atiku Abubakar. Wane ne yake kama da shugaba? Wane ne yake da halaye da qualities misali da za a ce shugaba ya mallake su? Atiku Abubakar ne. Na farko, in ka dubi daga yadda Atiku Abubakar ya fara, ya fara ne kamar wato a matsayin dan wanda ba wani ba. Yawwa, ya yi harkan kiwo da sauransu, amma tun yana yaro ya ji wa ransa cewa yana so ya zama wani abu a Najeriya. Don haka ya
Amma ban tari numfashinka ba, in ka ce haka, watakila ai kusan kowane shugaba in ka fara ƙirga za ka ga duk ba 'ya'yan kowa ba ne dai a tarihin Najeriya.
Banda irin Atiku Abubakar. Babansa ya taso daga Sokoto, ya je ya zauna a Adamawa, bako ne. Sannan ya yi kiwo wa Fulani. Sannan ba mamaki baban nasa ya zo ya rasu. So kaga wannan, amma ya tashi a irin yanayinsa ya ji cewa ya kamata ya zama wani abu, akwai wata gudumawa da yake so ya bayar. Don haka ya tsallako ya taho Kaduna, daga Kaduna har ya samu ya yi abin da ya har ya tafi Lagos, ya zama wani abu. To idan muna magana akan qualities da na fara magana, wane ne yake da juriya da jajircewa irinsa? Tun da ya ji cewa ya kamata ya zama wani abu, ya fara bin hanyoyi, ya yi karatu daidai gwargwado, ya yi aikin kwastam, ya zo ya shiga siyasa. Mutumin da misali ya goge ya kai matakin da a yanzu ya nemi shugabancin Najeriya sau biyar, kaga babu wanda yake da, kuma ya yi haƙuri, ya jure, ya shiga wannan jam'iyyar, ya fita ya shiga wannan jam'iyyar, wanda wasu ma suna ganin cewa wani aibi ne. Alhali Atiku Abubakar a wajensa wannan ba aibi ba ne.
To me yasa ya zama ba aibi ba?
Abin da ya sa ba, wato shi abin da yake nema ba jam'iyya yake nema ba, yana neman shugabancin Najeriya ne. Don haka idan ya shiga wannan jam'iyya ya ga cewa babu shugabanci a cikinta, Sai ya fice ya shiga.
sai ya fice.
Kuma wannan hali ne na dukkanin 'yan siyasa daga arewacin Najeriya. Kaɗan ne ba su da. Kwankwaso ya yi tsallake-tsallake daga wannan fatin zuwa wannan fatin, Peter Obi ya yi. Don haka duk wani mutumin da yake siyasa a Najeriya, don ya shiga wannan jam'iyya ko ya shiga wancan jam'iyya, ba wani abu bane. Abin da yake nema Atiku Abubakar shine shugabancin Najeriya, kuma shine kawai a cikin 'yan siyasar Najeriya wanda zai shiga wannan jam'iyyar ya fita ya shiga wannan, kuma a karɓe shi da ƙarfi da girma. Ka fahimta?
To shi wannan Alhaji Atiku Abubakar tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne wanda ya shekara 8. Amma wasu na ƙorafi, ba fani ba, wasu na ƙorafi cewa bai wato tsinana wa arewa komai ba. Watakila ma wasu suna ganin cewa hatta jiharsa ta Adamawa ma bata samu wani gagarumin aiki da za a ce wannan saboda ɗanmu yana mataimakin shugaban ƙasa mun same shi ba.
To abin da nake so na tabbatar maka, ni a tunanina, a tarihin dimokuraɗiyya ta Najeriya babu wanda ya bawa dimokuraɗiyya gudumawa irin Atiku Abubakar. Ka tuna lokacin da Obasanjo ya so ya zarce a karo na uku.
Kaga ya so ya ɗauki kundin tsarin mulkin Najeriya ne ya yayyaga shi. Ka fahimta?
To.
Duk faɗin Najeriya, wani mutum ne ya tashi ya tsaya da tasirinsa da ƙarfinsa da kuɗinsa da yaransa ya ci karo da Obasanjo aka dakatar da shi? Wannan gudumawar da ya bayar ba wa Adamawa ba ce, ba wa wani ɓangare ba na Najeriya, Wa Najeriya ne gaba ɗaya.
Ba ta arewa ba ce.
Wannan abun ya ɓata wa Obasanjo rai. Shi ne dalilin da ya sa ya tabbatar cewa Atiku Abubakar bai zama shugaban ƙasa ba a wannan lokacin. Bari baka wani labari wanda shi Atiku Abubakar da kansa yake bayarwa. Lokacin da suka fara samun wannan matsala, Obasanjo yana so ya zarce. Kaga dai in za a zarce din, da wa za a tafi? Da Atiku Abubakar za a tafi. So zai iya mora jimawansa a matsayinsa na mataimaki, zai ba shi dama ya ƙara jin cewa shi ya fi cancanta ya zama shugaban ƙasa bayan Obasanjo.
Amma sun fara samun baraka a lokacin ai. Amma dai ka kai ƙarshen wancan magana.
Obasanjo ya kira shi, da ya kira shi ya ɗauko Alƙur'ani mai girma ya bashi, ya ce, "Ina so ka rantse da wannan, ka dafa wannan Ƙur'ani ka rantse cewa ba za ka ringa yi min tutsu ba." Atiku Abubakar ya kalle shi ya ce masa, "Akwai tambayoyi guda uku da nake so na maka, mai girma shugaban ƙasa. Ni na tara gwamnonin arewacin Najeriya gabaki ɗayansu a Kaduna lokacin da suke so su maka bore, ba su yadda ka zarce a karo na biyu ba. Na gamsar da su, sanadiyyan wannan ka zo ka zarce. Saboda me kake shakka akan ɗa'a da biyayyata? Na biyu, na dafa Alƙur'ani, na kama Alƙur'ani, na rantse da shi cewa zan kare kundin tsarin mulkin Najeriya. Don me kake so kuma in rantse da Ƙur'ani cewa ba zan ringa maka tutsu ba? Na uku, me kake yi da Alƙur'ani mai girma? Kai musulmi ne?" So ina so in tabbatar maka cewa wannan gudumawa da ya bayar, Atiku Abubakar ya ceci dimokuraɗiyyar Najeriya. Dukkanin manyan Najeriya shawari suke bayarwa, amma wanda ya tashi tsaye ya fito na fito da shi, wane ne?
Amma wannan kana jin ya isa ya share hawaye ko ya warkar da
Wannan na gaya maka abun da ya yi wa Najeriya, wa dimokuraɗiyyar Najeriya ne gaba ɗaya. Sannan idan ka zo ka ce wace gudumawa zai bayar, wace gudumawa misali ya bayar wa yankin Adamawa, abin da nake nufi shine, ba na zo nan wajen domin in ce Atiku Abubakar kwata-kwata bai da laifi ba ne, amma abin da nake so na gwada maka shine a siyasa, duk ɗan takarar da ya yi shekara 100 yana mulki bai faɗi ba, bai iya siyasa ba.
Ya dai fi sauran.
Don haka Atiku Abubakar, duk da gudumawan da ya bayar a matsayinsa na mataimakin shugaban ƙasa, bai samu matakin digiri ko PhD a siyasa ba sai da ya faɗi, ya kuma dawowa ya zo yana nema karo na biyu. Ka fahimta? A nan ne zai gane cewa menene kusakuran da ya a baya. Ban ce maka baya kuskure ba, amma ka ɗauki Rabiu Musa Kwankwaso, ina daraja shi, ka gane ko, sosai. Ka ɗauki shekara hudunsa na farko da ya a Kano, me yayi? Ya yi aikace-aikace a karo na farko daga 19 zuwa 2003 bai yi aiki ba.
Bai aiki ba?
Sannan kuma maganganunsa furuci ne na ɗagawa da girman kai, wanda wannan ya share fage wa shekaru zai karɓi mulki. Amma da ya koma ya je ya zauna ya saka hoton dukkanin mulkin da ya gane kusakuran da ya yi, da ya dawo mai yayi?
Sai ya gyara.
Don haka Atiku Abubakar, mu ɗauka cewa ya yi kusakurai da yawa, wannan dama ce.
To yanzu me yasa ba za ku goya wa Kwankwason baya don ganin cewa shi ya gano kurakuransa ya zo ya gyara Najeriya ba?
Abin da yake faruwa shine Kwankwaso wato bai ma ɗago kansa ba bare a gan shi.
To kamar ya?
Atiku Abubakar da na ce maka ya nemi shugabancin Najeriya sau biyar. Ka gane ko? Ya kara da Abiola a primary election. In fact, Abiola ya so ya ɗauke shi a matsayin mataimaki saboda ganin ƙwazonsa. Amma Yarabawa suka ce, "Kai baka da hankali ne? Wannan fa yaron sojoji ne, yaron Umaru Musa Yar'adua ne, yaron Babangida ne, yaron Shehu ne, yaron Shehu Yar'adua ne, yaron Babangida ne.
Shehu
Idan suka ɗaura ka suka kashe shi suka saka yaron su fa?" Wannan yasa ya koma ya yi tunani, ya ɗauko Baba Gana Kingibe. Ka fahimta ko? To tun a wancan lokacin ya riga ya nuna a siyasa, ya zo kuma ya nemi. Kuma bugu da ƙari, abin da nake gaya maka ɗazu, kujerar mataimakin shugaban ƙasa ba neman ta yi ba, ba shi aka yi. Duk mutumin da Ya samu abu ba tare da ya neme shi ba, ka fahimta ko? To ka kaddara cewa zai dan samu na ƙasa wajen gudanarwa. So don haka ya fito ya zama mataimakin shugaban ƙasa, ya shiga zaɓe a ACN, ya fito primary election da Obasanjo, ya fito primary election
Da Jonathan.
Sorry, da Jonathan, ya nema da Buhari. So waye ya kai shi nuna? Ka fahimta ko? Sannan shi ne mutumin da yake da structure a Najeriya. Structure wato gini na siyasa ta inda kowane ɓangare, jihohi, senatorial district, dukkanin misali mazaɓu na tarayya yana da mutane.
Shi yake da structure din ko jam'iyyar PDP? Don akwai bambanci.
Yana da
nasa na kansa, kamar irin na Kwankwaso, yadda Kwankwaso ke da Kwankwasiya ko ina, shi Atiku yana da
Kana ji? Yana da structure tasa ta kansa. Me yasa idan ya fita jam'iyya ya koma wata jam'iyyar za a karɓe shi da ƙarfi? Saboda an san ƙarfinsa. Kuma ƙarfi a siyasa, babban abin da yake nufi da ƙarfi a siyasa shine structure ko gini, structure sa shine ƙarfinsa. To don haka yana da structure, sannan jam'iyyarsa tana da structure. Don haka ba za ka yi comparing ɗinsa da Kwankwaso ba, wanda za mu ɗauke shi a matsayin regional. Ni ban ɗauka ma ya kai regional ba, ka gane ko? Shi daga wani zai samu ƙuri'unsa ne daga wani ɓangare na state.
To amma kuma in ya zo kamar farin jini ma, ba za ka ma haɗa shi da Kwankwason ba.
To ai abin da muke kira shi farin jini na Atiku a yaɗe yake a dukkanin Najeriya. Shi kuma Kwankwaso farin jininsa a wata gunduma ce, ka gane ko? Wato a wani yanki ne kawai, ka gane ko? Ko Kano, wato mu ce Kano, ko a Kano ba na tsammanin zai yi tasiri, saboda Shekarau yana nan kuma yana goyon bayan Atiku Abubakar. Kuma Shekarau yana da structure shi ma, tunda ya taɓa neman shugabancin Najeriya. Duk mutumin da misali Yariman Bakura yana da structure mai ƙarfi, tunda ya jima yana neman shugabancin Najeriya, ka fahimta ko? Shekarau ma yana da ita. So don haka suna goyon bayan Atiku Abubakar mutanen Kano da dama. Wannan shi zai iya sa Kwankwaso ba dole ba ne ya ci Kano, ka fahimta ko? So don haka abin da nake nufi shine cancanta. Idan muna maganan cancanta, mutumin da duk inda ya shiga a Najeriya ba a ɗaukansa a matsayin baƙo, mutumin da ya aure daga kowace kabila, Hausa, Fulani, Yoruba, Hausa, Ibo, Yoruba, mutumin da yake da aure a dukkanin addini, duk da ya musulantar da su duka biyu, ka fahimta ko? To don haka bara ka haɗa shi da mutumin da kullum a Najeriya ana ɗaukansa ɗan wani yanki ba ne. Atiku yanzu shi ɗan Northwest ne, saboda ɗan gidan Shehu Musa ne.
To jam'iyyar da kace ta samu karbuwa, ita jam'iyyar PDP, mu leƙa cikinta mu ga kafin mu kai ga watakila sauran wato muƙaranar da kake tsakaninsa da sauran 'yan takara. A cikin jam'iyyar an samu tasgaro da cikas tun bayan da Wike ya jagoranci wasu gwamnoni har biyar da ake musu lakabi da G5. Wannan dambarwa tana so ta kassara nasarar da ake ganin ta fara lekowa ta koma, musamman ko satin nan da ya wuce da gwamnonin suka nuna biyayyarsu ga Bola Ahmed Tinubu. Wannan ba na kasu ce wanda ya kamata a ce daga yanzu kuma kun fara gane cewa Atiku ba zai kai labari?
Tun daga sanda aka kada Wike a matsayin ɗan takara, da yadda ya fara yin bore, yana tutsu, yana so ya kawo matsala, wannan matsala mun ɗauke ta a matsayin matsala. Amma har zuwa ranar da ya cire mana kitse a wuta, shine ranar da ya ce ya goyi bayan Ahmad Tinubu, Bola Ahmed Tinubu. Ka fahimta ko? Saboda me? Daman shi abin da yake nufi shine ɗan kudu ya mulki, su kuma mu kuma ba mu yarda da wannan tsari ba. Dimokuraɗiyya za a zuba ta ne wanda yake da jama'a, wanda yake da structure, wanda yake da karɓuwa a ɗaukacin Najeriya gaba ɗaya ya ɗauka. So don haka wannan matsala ce ta kudu da arewa. Su suna cewa dole sai ɗan kudu yayi, ka fahimta ko? Don haka yanzu sun ɗauki, sun bi layin Bola Ahmed Tinubu. Wannan ba matsala ba ce ko kaɗan. Saboda me? Wike daga wani ɓangare ya fito na Najeriya? Ya fito daga South South. South South mun ba su mataimakin shugaban ƙasa.
Kana jin wannan ya isa ya
Ya isa.
Hasken da shi Wike yake da shi a
To amma abin da yake faruwa shine ka zauna in jihar Rivers, abin da za su yi tunani shine Wike me yake nema a Najeriya? Baya neman komi. Ka Gwara su bi mataimaki, gwara su bi Goodluck Ebele Jonathan, tunda Okowa yaronsa ne, kuma shi ya ba da ƙarfin gwiwa cewa a bawa A bawa Okowa.
Gara su bi mataimakin
Ka fahimta ko? So don haka magana ce ta lissafi, ba magana ta hauragiya ba. Za ka duba abin da zai amfane ka ne. Idan South South suka goyi bayan Bola Ahmed Tinubu, menene interest ɗinsu? Menene za a ba su? Ba su da kowa. Ka fahimta ko? Mu kuma alal akalli mun ba su mataimaki, don haka mun san cewa ƙuri'un yankin gabaki ɗaya namu ne. Kuma ko a jihar Rivers, in ban da shi Wike, muna kyauta tsammanin cewa dukkanin sauran 'yan jam'iyya na cikin jihar ba sa goyon bayansa, mafi yawancinsu ba sa goyon bayansa. Kuma wannan
Amma kun tantance cewa mafi yawan ne, ko dai akwai wanda dai ake jin ba sa goyon bayansa?
Akwai waɗanda ba sa goyon bayansa. Sannan mu target ɗinmu shine yankin gabaki ɗaya, ba jihar Rivers kawai ba.
Ba jihar Rivers
Tun da Delta mun ba su gwamnan su mun bashi, muna kyautata tsammanin wannan yankin gabaki ɗaya namu ne. Kuma babu wani yanki da Atiku a bayan arewa, babu yankin da Atiku Abubakar zai shanye su gaba ɗaya kamar South, saboda muna da cikakken goyon bayan sauran mutanen da ba Wike ba.
To amma ai shi kuma Wike yana da tasiri sosai a wannan yanki.
Bai kai
Wanda tasirinsa kuma ba za a haɗa shi da Okowan ba.
Bai kai Goodluck Ebele Jonathan ba. Don haka idan kika haɗa ƙarfin Okowa da Goodluck Ebele Jonathan
Da riba wannan Wike.
Da no, idan kika haɗa ƙarfin Wike, no, Okowa da Goodluck Ebele Jonathan ya fi na Wike a wannan yankin, ba za ki haɗa ba. Shine abin da nake nufi. So don haka wannan ba mu ɗauke shi a matsayin matsala ba. Dukkanin gwamnonin daga ina suke, banda Ortom na jihar Benue? Shi kuma daman ya bayyana gabansa da Fulani, baya so mulkin Najeriya ya fito daga hannun Fulani ya koma hannun Fulani. So ya riga ya bayyana kansa, dukkaninsu 'yan kudu ne. Oyo Yarabawa ne. Muna tsammanin cewa mafi yawancin Yarabawa za su zaɓi wane ne? Za su zaɓi Asiwaju, za su zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Amma duk abin da aka yi, abin da aka ci aka rage a Oyo na waye? Na Atiku Abubakar ne. Bambancin Atiku Abubakar da dukkanin sauran 'yan siyasa shine shi yana da ƙarfi a arewa, dukkanin arewacin Najeriya. Ka gane ko? Abinda nake nufi da dukkanin arewacin Najeriya, majority, abinda muke kira menene, kullun juz'i da Larabci, ka gane ko? Wato dukka, amma wanda yake gwada mafi rinjaye. Mafi rinjaye 'yan arewacin Najeriya za su goyi bayan Atiku Abubakar ne. Me yasa na gaya maka haka? Na yi yawo a jihohi, ba yawo ba, wato tafiya ta siyasa a jihohi 17 na arewacin Najeriya. Na gana da masu yalo, na gana da 'yan acaɓa, na gana da keke napep da limamai da 'yan siyasa. Ina gaya maka abin da lissafi na ya nuna min, Atiku Abubakar arewacin Najeriya duka tasa ce. Sannan
Ka san akwai ganawar da in ka ɗora wa mutum kalma a bakinsa ba
Ba maganan wannan bane, ya danganta. Muna neman ƙuri'arka, to yallaɓai, waye kake so mu kaɗawa? Atiku Abubakar. Ka wannan kan ai mun riga mun gama tuntuni ai. To in ba Atiku Abubakar ba, wa za mu zaɓa a Najeriya?
Baka tunanin a arewacin ƙasar mu akwai wani ra'ayi da ake gina kan siyasa, zaka ga cewa duk wanda ya zo ya ce shi dan jam'iyyar kaza ne, yana son a zaɓe shi ko kuma a zaɓi dan takarar shi, za su amsa su ce eh. In wani ma ya zo, za su ƙara amsa su ce eh da za su yi, amma duka kuma kila ra'ayinsu ma ba akan wa'innan ma yake ba kwata-kwata, amma kuma za su amsa ma kowa. In aka ba su wani abin ma za su karɓa akan cewa suna yin wani, amma kuma cikin zuciyarsu kwata-kwata ba wanan bane ba.
Eh to, a matsayina na wanda yake cikin wannan harka kuma ya tafi musamman domin ya binciko ra'ayin mutane, gaskiya ba son zuciya ba, abinda na tabbatar shine 'yan arewacin Najeriya ɗaukacinsu za su tattara ƙuri'ansu ne su jefa wa Atiku Abubakar, saboda shine mutumin da yake nan kuma shine mutumin da ya bayyana kansa. Ka fahimta? Babu wanda ya kashe shahara a arewacin Najeriya. Ya nema ko a karon da ya wuce Obasanjo da ya Buhari da ya kwaci kansa a wajen Atiku Abubakar. Bari baka misali, jihar Adamawa. Mun yi magana da wani kafin 2019, na ce masa Atiku Abubakar shi zai cinye Adamawa a zaɓen shugaban ƙasa. Wani ya rantse min da Allah. Na ce ni ba rantse maka da Allah ba. Sai gashi Atiku Abubakar ya zama shine yake da rinjaye a jihar Adamawa, shine ya kawo gwamna, shi ya kawo sanatoci guda biyu, shi ya kawo reps da yawa.
Jam'iyyarsa dai ai a lokacin ma ana ga ko shi Fintirin ba shiri suke na sosai da sosai ba.
Shiri, ka gane ko tsakanin abin da ake kira harshe da haƙori akwai saɓani, akwai saɓani. Amma yaya zai yi? Abin da nake so na gwada maka shine abin da na tabbatar masa kenan, kuma abin da ya tabbata kenan. So idan muka koma kan maganar Atiku Abubakar, yana da ƙuri'un arewacin Najeriya, inda nan ne matattarar ƙuri'u.
Kuma idan ka je Southwest, inda Bola Ahmed Tinubu yake, idan ya ci abin da ya ci, sauran abin da ya bari, wanda zai kwashe mafi rinjaye Atiku Abubakar ne.
Zai rage ne shi Tinubun a wannan Tunda ka ce Atiku ya mamaye arewa, kuma ka je wajen Yarbawa ka ce
Dole sai ya rage. Ai abin da na gaya maka, na ce maka kullun juz'i, wato ko arewan ban ce maka kowa zai, kowane ɗaiɗaikun mutane kowa zai kaɗa masa ƙuri'a ba, amma abin da Bola Ahmed Tinubu ya bari a ƙasar Yarabawa Zai tattare su.
Duka zai zai tattara.
Abin da Peter Obi ya bari a ƙasar Inyamurai zai tattare su. South South kuma namu ne. Ta ya za a yi kai lissafin cewa Atiku Abubakar bare zama shugaban ƙasar Najeriya?
To ya za ka yi da gwamnoni 22 na jam'iyyar APC kawai zira ido za su yi, ba wanda zai iya samar wa ɗan takararsa kashi 25 kawai da hukumar zaɓe ke
Abinda nake so na gwada maka yanzu, ba su sun fara rawar su ba. Mun ji inda su Wike suka karkata, suna cikin jam'iyyar PDP amma suna Bola Ahmad Tinubu. Abinda zan gaya maka shine kwanaki masu zuwa za su zo maka da albishir ɗin cewa mafi yawancin 'yan takara da gwamnonin APC suna marawa Atiku Abubakar baya ne. Yau ɗinnan nake gani a Arise TV Wike yana faɗi, don me zaka yana magana da Atiku ko kuma yana habaici wa Atiku, don me zaka hana mu ganawa da Bola Ahmed Tinubu? Ba mu san mutanen APC da kake ganawa da su a Dubai ba ne? Ka fahimta ko? So kwanaki masu zuwa wato za ta zo wa waɗanda suke tsammanin Atiku Abubakar bare zama shugaban ƙasa ba da abubuwan ban mamaki. Ni na san su yanzu hakan nan, a jiya jiya nan na san babban mutum a APC wanda yake da structure mai ƙarfi a Najeriya yana shirye-shiryen tattara ya nasa ya nasa ya koma jikin Atiku Abubakar.
Wane ne shi?
Ba zan faɗi ba saboda akwai lokaci, ka fahimta ko? Ba za ka ji daga guna ba, amma da wanda yake kallo na da kai, in abin ya zo ya tabbata, ai na dai gaya maka babban mutum a arewacin Najeriya kuma wanda yake da structure, zaka ce lallai Albarudi ya yi gaskiya. Ka fahimta ko? So akwai su. Weekend ma ya faɗi, ya ce kana ganawa da yan APC, za a gana kawai haka kawai a tashi ne saboda sun jima ba su haɗu ba.
To mu ɗau Obasanjo, wanda a jiya jiya ɗin nan ko a shekaran jiya ya nuna goyon bayansa ga Peter Obi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, inda ya yi watsi da Atiku da Tinubu. Wannan ba cikas ba ce?
Tambayan da zan maka shine, Obasanjo ya goyi bayan Muhammadu Buhari?
Ya goya a 2015 ba?
A 2019 fa bai goyi baya ba, kuma Muhammadu Buhari ya zama shugaban
Amma yana kan mulki.
A yana kan mulki.
Yana kan mulki. To mu ɗauka cewa yana kan mulki yanzu kuma misali bayi kan mulki, ka fahimta ko? Amma ni abin da na fahimta shine babu wani tasirin da zai yi a cikin mutanen da zaka mara wa baya a cikin Najeriya yanzu. Misali, wanda zai mara wa baya murazana shine Asiwaju, amma ya ji ya mara wa wanda misali ƙuri'arsa ta yanki ɗaya ce. Bari in baka misali, kaga Peter Obi da ya mara masa baya, daga nan Abuja in ka faro daga kudu kana wuce Kefi, ba za ka ƙara ganin postin Peter Obi ba.
Kana wuce Kefi nan kamar
Kefi. nan jihar Nasarawa, ba za ka ƙara jin labarin Peter Obi ba, sai dai in ka je Sabon Garin Kano ko Sabon Garin Zaria ko Sabon Garin Kaduna. Bari in gaya maka, a Bauchi na je canja, na je sayan batir, sai a shagon Inyamuri mai batir na ga ya ɗan liƙa stikan poster Obi.
Daga cikin shagon shi?
Daga cikin shagonsa, ka fahimta ko? So ina so in gwada maka cewa Obasanjo ya mara wa wani ɗan takara ne na yanki wanda yake representing wasu mutane.
Ba zai kai labari ba.
Ba zai kai labari ba, ka fahimta ko?
Amma ka ce da Tinubu aka goyi baya wataƙila
to za mu iya razana, ka fahimta ko? Sannan mu kuma mun san cewa manyan Najeriya waɗanda suke goyon bayan Atiku Abubakar suna nan da yawa. Shi kansa an tambaye shi, kana da goyon bayan manyan Najeriya? Ya ce yana da goyon baya. Da aka tambaye shi akan Obasanjo sai ya dariya, ka fahimta ko? So don haka wannan zaɓin Obasanjo ne, yana da ƙuri'arsa guda ɗaya, ba mamaki da na 'ya'yansa da na matansa, ka fahimta ko? Don haka ita wannan tafiya wato guguwa ce wacce ta zo ba za ka iya tare ta ba. Rana ce ta fito wanda tafin hannu ba zai iya tare ta ba.
Mu duba a gurguje, muna da mintoci 5 da za mu naɗe tabarmar shirin nan. Mu kalli Muslim Muslim ticket, wanda kai malamin addinin Musulunci ne, wanda ka kwankwaɗi ilimi na zamani da na boko, wanda ana ganin ku ustazai ne matasa wanda kuke wato faɗakar da mutane. Kamar Irin wannan tafiya ta musulmi da musulmi bai fi ba a ce nan aka gan ku sama da inda za a ga haɗin gambiza irin wannan?
Abin da ya burge ni, inda ka ce min ni ustaz ne, wannan zai bani dama in bayyana maka cikakken ra'ayina a ustazance.
To, ya Yake?
Ka fahimta ko? Muslim Muslim ticket, ban sani ba su APC su suka sa wa kansu ko kuma 'yan jarida ne ko kuma 'yan social media ne, amma dai Muslim Muslim an yi shi. Ka fahimta ko? Idan muka ɗaura shi, da farko abu da za mu fara dubawa, mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya bai da wani muhimmanci da har za mu damu wai don an ba musulmi, wai mu ɗaga hankali cewa dole dole sai mun yi shi. Ka fahimta ko? Kashim Shettima, duk da ina matuƙar daraja shi, amma ina son in gwada maka cewa idan ya zama mataimakin shugaban ƙasa, Oluremi sai ta fi shi amfani. Saboda me? Gogaggiya ce, mai ilimi ce, kuma sanata ce, kuma matarsa ce. Ka fahimta ko? Sai ta fi shi tasiri. Mu ɗauki mataimakin shugaban ƙasa yanzu da yake ci a Najeriya, mutane nawa cikin gwamnati suka fi shi tasiri? Emefiele ya fi shi tasiri, Mele Kyari, ka gane ko, ya fi shi tasiri a cikin wannan gwamnati. Kai, Osinbajo tun ranar da ya gama raba trader money 10 10,000 a kasuwa ya daina amfani.
A yadda wanda ke riƙon ƙasa idan shugaban ƙasa
Wannan ana gaya maka abin da kundin tsarin mulki ya ce ne, amma an tabbatar an yi shi. Ina son in gaya maka cewa tasirinsa ya raba naira 10,000 10,000 a kasuwar Maraba, a Nyanya, a Dutsen Alhaji da sauransu. Ka fahimta ko? Za mu zo muna murna an ɗauko Kashim Shettima a zuwa ringa tura shi yana raba naira
Dubu goma goma zai
10,000 10,000 10. Sannan na biyu, kana ji ko? Abin da nake so na ƙara tabbatar maka, ni ban san sauran mutane ba, na saka alaman tambaya akan shin da gaske Muslim Muslim ake yi a Najeriya? Saboda me? Ɗan takarar APC, ka gane ko, shine ake cewa musulmin, amma ni a guna abin ba a bayyane yake ba. In ka ɗauki tarihin alakarsa da Oluremi, Oluremi ba fastowa ba ce a farkon rayuwarta. Bari baka.
Shi ya maida ta haka.
Abin da yake faruwa, suna tare sun yi aure, da suka fara tutsu wa Abacha, suka ji cewa yana so ya kama su, suka gudu America. Ka gane? Suka je suna zama a matsayin exile. Ka fahimta ko? Ba su da abun yi sai kallo, sai wato lokacin su akwai suna bukatan abubuwa.
Amma dai yanzu in za mu takaita magana, ai pastor ce dai.
Oluremi tana zuwa wani coci a kusa da su, a nan harkan Kiristanci ya fara shiga ranta, ta fara zama ustaziya a Kiristanci.
Da Musulma ce?
Ba, no, normal Kirista ce.
To.
Ka fahimta ko? So sai ta fara zama ustaziya ko kuma abin da ake kira born again. Ka fahimta ko? Tana dawowa tana ɗaukan Bible ɗinta, a sai ya fara gani. Da aka zo aka dawo, ya fara ganin ra'ayin ya shiga ranta, ta fara gwada masa sha'awan tana so ta zama pastowa. Ka fahimta ko? Sai ya ɗauke ta, ya je ya haɗa ta da wani abokinsa babban pasto, ya ce kai grooming ɗinta, ka shirya ta ta zama pastowa a matsayinsa na musulmi. Ka fahimta ko? So ni ina ganin cewa
a musuluncin ya hana yin haka saboda ai
Ban ce wai wani abu ba, amma abin da ya kamata shine kowane addini kake yi, ka riƙe shi da gaskiya. Ka fahimta ko? A Kaduna nan ya je yake cewa yana fassara bismillah, ya ce Allah father of all. Ka ba laifi ba ne a kundin tsarin mulki ko a Najeriya, kana ji ko, ya zama ma yana bin kowane addini.
Amma dai musulmi ne kuma ya amsa.
Musulmi a guna ɓangare da gaskiya bai bayyana mun ba.
Amma ba za a iya Ba za a iya kin kiran shi musulmi ba, tunda dai duk wanda ya amsa kalmar shahada kuma da sunan musulunci
Ya ce ni ustaz.
Barista,
musulmi ne.
To ya kamata dai ya riƙe addinin na ƙwarai.
Barista, za mu dasa aya a nan saboda lokacin da aka ɗibar wa shirin ya cika, sai dai za mu so ka sake dawowa nan gaba domin mu dora daga wataƙila inda muka tsaya. Na ga kamar har yanzu akwai kalamai a bakinka game da shi wannan gwani naka Atiku Abubakar. To lokacin da aka ɗiba wa shirin yayi, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa da ka ba mu, da fatan za ka sake dawowa domin daga inda muka tsaya.
To muna godiya. To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin Afirka Gari ya Waye tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance a safiyar yau Talata. Sai kuma gobe Laraba da misalin ƙarfe 8 na safiya za ku ga mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari ya Waye. Fatan mun ilmantu, mun faɗakartu, ta wani fannin kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Aliyu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau na wannan safiya, wato Barista Awwal Albarudi, wanda kuma muka tattauna, matashin ɗan siyasa ne kuma ustazu kamar yadda kuka ji daga wato bakinsa, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i. A madadin sauran ma'aikatanmu, Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri da kuma Mr. Gerard wanda ya sada mu da ku. Duka duka a nan muke cewa da ku mu haɗu gobe da wannan lokaci domin kawo muku wani sabon shiri. Ma'asala.